Wani daga cikin malamanmu a Kano, wani ya zo ya same shi, wai yana neman aure a cikin ɗalibai na makaranta, dala sama masa wata ustaziya. Ya ce to shikenan, ya ce fara ce to ya zama kuma ta gama secondary school, ya ce kuma ya zama ta haddace akalla kamar izu 30 abin da ya sama, ta iya larabci, ta iya turanci, sannan ita ba doguwa ba, ba gajiyar. Ya ce kai dakata, dakata, ce ka bari sai ka ji aljanna. Ce a duniya kan ba irin matan nan. Ya ce in akwai kuma ba mu da su a nan wurin. An gane ko? To kaga shi ma fa kenan, ina ga Allah kuma ka ce ka bani kala kaza. Suka ce wannan yana cikin ta'addanci a wurin addu'a. Sannan suka ce abu na biyu, yana roƙon matsayin da ma bai kai ba, anguwan annabawa ke roƙa a kai shi. An gane ku? An yaminin Rahman, gefen dama din na annabawa ne a wurin. Kun fahimci wannan abin da kyau? Aljanna ai ko baya ne a kai ka. Kun fahimci wannan abin da kyau? A in dai aljanna ce, a banda bakin katanga ka wuta za ka tafi kenan. An gane? Ai ka shiga cikin da ko ina ajiye ka. To sai malamin suka ce ka zo kana roƙon ka ce ya Allah ka bani aljanna irin ta annabawa, wannan haramun ne. Ba yanda za Allah baka aljanna annabawa, yanda suka fi ka a duniya sun fi ka a lahira. An gane ko? Duk wanda ya ce maka wa akwai wani waliyin da ya fi annabi, wallahi ƙarya yake. Ku riƙe wannan ka'ida ce da kyau. Annabawa sun fi kowa cikin halitta. Inda ya kai halitta ne na Allah, annabawa sun fi ka. An gane ko? Malaman da suke saɓanin ma tsakanin annabawa ne da irin su mala'ika Jibrilu, amma ba da wani ɗan adam irin su baka. Kun fahimci wannan abin da kyau? To ka ci Allah ka ba mu aljanna irin na Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Muhammad, wannan haramun ne. Wannan kenan. Sannan suka ce baka zuwa ka roki Allah ko a duniya ne abin da ba zai yiwu ba. Ce ya Allah ka sa Makka ta dawo Gombe, to wannan haramun ne. Ta yaya? Saboda baka da kuɗin aikin hajji. Kun fahimci wannan abin da kyau? To ba a roƙon Allah abin da a cikin sunnan Allah ba zai yi ba. To in ka zo kana roƙon wannan, yana cikin ya atadduna fi du'a'i, ƙetare iyaka, wuce gona da iri a wurin addu'a. Suka ce sannan a wurin addu'a kuma ba a so ya zamto kana addu'an kaman kana waƙa. Ba a so addu'a tana buƙatar ladabi wa Allah. Idan ka zo kana waƙa, ba addu'a kake ba. Kun fahimci wani abin da kyau? Ba da kowa fa nake ba. Yau addu'a ne ta koma waƙa, kowa kai wallahi ba daidai ba ne ba. Kai wa ɗan siyasa ko kai wani malami kana waƙa. Malam Idris Abdulaziz ya ce a wannan, ina fata an gane. To daga ci addu'a asali ladabi ake wa Allah. To sai ka zo kana ta rera waƙa da suna addu'a, malamai suka ce wannan bid'a ne. To matsalan ahli sunnan Najeriya su ne idan ɗan cikin su ya kuskure wa kar a ce kuskure ne, a idan ɗan ɗariƙa ne a ce ya yi kuskure. Wannan munafunci kenan ai. Kun fahimci wannan abin da ke? Sahabbai kullun cin gyaran junan su suke. Wane ka yi kuskure ka gyara, wane wuri kaza ba daidai ba ne ba. Amma in ya zanto kuskuren ku a rufe, na yan bid'a ne a fada, kun zama munafukai kenan. Duk wanda ya kuskure a ce kuskure. An fahimci wannan abin da kyau? To shine ya ce wannan addu'an da kake yi ya zamo akwai wuce gona da iri, akwai ƙetare iyaka. Naji annabi ya ce za a samu waɗansu al'umma suna irin wannan, to ina tsoron kai ma ka zamo kana ciki, Allah ya kiyaye.